Wato waɗanda suke shiga cikin fada'ilul a'mal, abin da yake na fadila ba shi da alaƙa da halal da haram, kamar da muka yi bayani, wato a gidan fadila suke, ba a gidan hukunci na halal da haram ba. Shine ke cewa wa ala hada bana al-ulama'u qa'idatahum fil amali bil hadith ad-da'if fi fada'il a'mali ma dama annahu laysa mawdu'an wa laysa batilan. Akan wannan ne malamai suka gini aiki da hadisi da'ifi cikin falala da kuma ƙarin wurare biyu, wanda shine targhibi da tarhibi, cikin raghiba da rahiba. Ar-raghibatu ko at-targhibu cikin abin da yake na kwadaitarwa, at-tarhibu cikin abin da yake na tsawatarwa. Sai kuma ƙari, wato fadila, wanda ita malam yake magana akai, yace duka malamai sun ruskar da wannan, kuma ba wani malami da bai aiki da wannan ka'idar ba, babu shi, wanda misalai suna nan tafi. Yace muddin dai abin bai zamto riwaya bata zamto mawdu'iya ko batila, bi shurutihi al-mu'tabarati fi hadha al-bab, da sharuɗa waɗanda malamai suke iznarsu a matsayin sabubba na karɓar waɗannan ruwayoyi a wannan babin. Wanda hadisi da'ifi, kun sani, nan ina tare da manya-manyan mallumma da kuma jajirtattun ɗaliban ilimi. Shi hadisi da'ifi, jama'a, wato ya fi ƙarfin ijima'i na malamai wajen kusantuwarsa zuwa ga manzon Allah cikin ya faɗa ko cikin an aikata. Wannan ita ma wata ka'ida ce wacce take sananniya, min al-ma'lumi fil hadithi bid darura ko fi riwayati ko fi diraya. Dan me ijma'i, duk ƙarfin ijma'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗe shi ba. Haka ne? Ba da za a yi ka ɗauko abin da ijma'i ne na malamai kuma ka ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba ma kafar ihtimali, ba kafar yiwuwar Annabi ya faɗa ko Annabi ya aikata ko Annabi ya ce ai ko ya bada umarni ko an yi a gabansa. Ba wannan kafar. Kowa ya yarda cewa an yi shi ne daga bayan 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 wato zamani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin abin da malamai suka yi ra'ayi kai, suka haɗu kai, kuma cikin zamunna mabambanta. An fahimta? Amma hadisi da'ifi fa zai iya yiwa da'ifun matnan, amma ya zamto sahihun sanadan. An fahimta? Ko kuma ya zamto da'ifun sanadan, ya zamto sahihun matnan. Yawa daga hadisan da sun inganta a mataninsu, isnadi ne yake da matsala. Da fata an gane. Wanda kuma shi ma wannan babu mai shakku cikin wannan abu. To zuwa ga wannan malam yake nusar da mu, wala yashartuna fi as-sahiha bil ma'na al-mustalahi alayhi. Ba wai an ce as-sahihi anan ba ana nufin wancan sahihi na diraya na ilimin hadisi. Wannan shi ma na yi muku bayani a baya. Walau dhahabna ila al-ishtirati ko ila ishtirati hadha ash-shart ash-shadhi lama amkana lana dhikru shay'in min sirati an-nabi sallallahu alaihi wasallam qabla al-bi'thati wa ba'da al-bi'tha. In har muka ce za mu hukunta sira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin hukuncin riwayar hadisi bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wato naqli, wani an wani an wani, an fahimta, da kuma diraya, wato alar da ta hukunta naqli din, shine malai yace to ai ba za mu sami lama amkana lana dhikru shay'in min sirati Nabi sallallahu alaihi wasallam, ba wani abu daga sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai yi mu hakaitar qabla al-bi'thati, kafin aiko shi, wa ba'da al-bi'thati, hamma bayan aiko shi din. Ma annaka tajidu kutub al-huffaz alladhina alaihim al-i'timad wa ala sami'ihim al-mu'awwal, an fahimta, walladhina minhum arafna ma yajuz wa ma la yajuz dhikruhu min al-hadith ad-da'if, tajidu kutubahum mamlu'atan bil maqtu'ati wal marasil وما أخذ عن الكهان وأشباههم في خصائص رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن ذلك مما يجوز ذكره في هذا المقام. A taƙaice jama'a, wannan shimfiɗar ita ce abinda wato sai yanzu muka zo mahallu al-istishhad. Yace in dai har muka ce da waccan ala da zamu hukunta hadisai Da ita za mu hukunta sira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko da za mu sami wani abu daga sira, to zai zamto mafi karanta wani abu ne ɗan kaɗan. Saboda me? Saboda wato da yawa daga ruwayoyin da suka zo da waɗannan abubuwan za ka same su ne ba marfu'ai ba ne zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Fil maqtu'ati wal marasil. Bari ma dai da yawa daga wasu abubuwan da suka zo da shududi, da yawa daga wasu abubuwan da, wato ina nufin abubuwa ruwayoyin da waɗanda aka cire su daga, aka cire ruwayoyin daga wurin su ma ba ma musulmai ba ne gaba ɗaya. An fahimta? A cikin rashin musulunci ma akwai waɗanda matsafa ne, su kuma suka hakaitar da abin, kuma aka nakalto, kuma kowa ya da shi. To gaya min, in ka ɗauko diraya cikin hukunta abin da wane an wane an wane, su wannan wane wanan nan dukkaninsu in ka koma za ka samu musulmai ne, bari ma dai wanda aka jarraha ana jarraha su ne cikin musulunci. An yadda musulmai ne, amma za a ce suna da aƙida iri kaza iri kaza, ko suna da hali iri kaza iri kaza, ko suna da ɗabi'a iri kaza iri kaza, da haka ba za a karɓi hadisi daga wurinsu ba. To ya ga wanda shi ba ma musulmi ba ne, kuma an ruwaici sira ta manzo Allah daga wurinsu, wanda kuma kakka ce ‘yan maulidi wannan da mu da malamanku da namu duka sun ruwaitu wannan abin, kuma duka sun yarda da shi. Da haka in naqdi za ka yi, sai ka fara daga abin da ma aka ruwaito ba ma daga musulmi ba gaba ɗaya, ba ma makamar tantancewa, ballantana ka zo batun isnadi ko ka zo batun rijal na isnadin shi kansa, ka ce wane ga aƙida shi, wane kaza kaza kaza. An fahimta? Shine abin da malai yake nusar da mu zuwa gare shi. Da haka da ƙarshe dai za mu fahimci cewa alar da ake hukunta sira ala ce ba wacce ake hukunta hadisi ba kai tsaye. Kuma sira wato ita ce shakundum. Ko in kun koma ma'anar sunna, sunna kawai, za ku ga yadda malamai suke ta'arifinta bisa izinar mallumma da kuma wato fannikan su mallumman. Misali, duk wanda ya ta'arifin sunna zai ta'arifi ne bisa ikhtisasin shi, bisa fannin shi, bisa wato inda Allah ya ajiye shi wa addini hidima. Shi yasa ta'arifin sunna ya bambanta daga misali wurin malaman sira zuwa wajen malaman hadisi, zuwa wajen malaman wa'azi da irshadi, zuwa wajen malaman fiqh, zuwa wajen malaman usulul fiqh. Duka ta'arifin sunna zaka same shi mabambanci tsakanin abin da yake keɓancewa da kuma abin da yake gamewa baki ɗaya. Ana fahimtar karatun? To ga inda gizon yake saka. Ku yi mun uzuri, watakila yanayin karatun nawa zai zamto abin sukewa, za a suke da shi. Haka ne? To amma a Getso nake, a gida nake, da haka ku ban na sakata lawala. Abin da na ga dama shi zan, shi sa ba wanda na tambaya cewa ina zuwa na ce to abin da za a ɗauko min littafi ne. Gida muka zo ko? Gida muka zo, garin masoya manzo, Getso maraya gwarzo. Wannan fasali ne na gaba wanda malai masa suna da, amma kafin sannan ya ce walau raja'na ila kutubi salafi lawajadna kathiran min ulama'i al-a'immati, min ulama'i al-ummati wa a'immati al-fiqh yadhkuruna fi kutubihim jumlatan min khasa'is an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa yanquluna min hadhihi al-khasa'is ajaiba wa ghara'iba, walau tawaqqafa al-bahithu fi qabuliha ala sihhati sanadiha lama safa lahu min dhalika illa nazrun yasirun bin nisbati limiqdari ma naqaluhu minha, wa hadha kulluhu i'timadan على ما هو معروف من قواعد العلماء وأصولهم المقررة في هذا الباب. المهم na riga na fassara wannan abu. Sai fasal ya ce Ibnu Taymiyata wal khasa'is an-nabawiyya. Shikenan, yanzu Allah ya kawo mu zamanin da abin da magabatan mu suka rubuta cikin littafai, wanda mu ƴan kuci ku ba mu ƴan gutsuru tsoma masu ɗan leƙe-leƙe za a je a duba, a zo a gaya wa al'umman manzo Allah cikin maulidi a irin waɗannan tarurruka masu albarka, domin mai a sanar da su manzansu gwargwadon abin da ido ya iya leƙawa ya gani, baki zai iya furtawa, kunne zai iya sauraro. Haka ne ko ba haka ba ne? To yin hakan a yau wai nema yake zamto gargajiya.
Har ana iya ɗauko hususiya ta manzan Allah ko mu'jiza ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a ce wai wannan shirbucin 'yan maulidi ne, ko a ce wannan ta zo mu jitan 'yan maulidi ce. Haka ne ko ba haka ba ne? Tare da mu muna daga waɗanda alhamdulillah ta hadduthan bi ni'matillah mun fi ƙarfin ka kira mu da 'yan molanka. Kitabun ra'asi da ake faɗa, wannan daman tsarinmu ne, a kansa aka san mu kabiran an kabiran, iyaye da kakanni. Da yawa daga littafan da ma a bakunan magabatanmu ake jin su. Haka ne ko ba haka ba ne? Da haka ba wai tabririn kanmu muke a yanzu cikin yin hakan ba, a'a, daman mu asali tun can haka muke. Duk abin da ka gani magabatanmu sun ɗora mu akai, sun ɗora mu ne akan hujja, akan dalili ingantacce, sawa'un ka fahimce shi ko baka fahimce shi ba, ka gan shi ko ba gan shi ba. Ya ɗan uwa, idan ka tambaye mu cikin sanin mu walla ba mu rowa, fa ilmuna mu'allaqun biduba laysa lana yin gardama da kowa. Da haka mu koma cikin littafi. Yau wanda zai zo ya ce maka abu kaza da aka faɗa na daraja ta manzan Allah bai inganta ba, mawdu'i ne. Abu kaza bai inganta ba, da'ifi ne. Abu kaza bai da isnadi. Abu kaza ƙaryar 'yan maulidi ce, wal iyadu billah. To ku zo mu koma mu ji irin waɗannan daga cikin littafansu. Sahun farko dai, shi jagoran nasu gaba ɗaya, ɗan ƙaramin annabinsu, Ibnu Taymiyya Ahmadu Harrani. Warai kuwa, lokacin da aka gaya musu wane ne shi, ko kuma aka ɗan shafa kansa, ba su suka yi tunziri suka ce kun san waye Ibn Taymiyyah ba? In kuna so ku san waye, ku koma cikin Al'uqudud Durriya. Ba su suka yi wannan cika bakin ba? Sai gashi wa Al'uqudud Durriya ana ɓoye ta a kasuwa da kuɗinka, kana neman ta sai da rabanka, insha Allah. Haka ne ko ba ka ba ne? To ku zo mu koma mu ji daga cikin irin abubuwan da Ibn Taymiyyah ya kawo cikin littafansa, wanda malai mana ya kawo shawahid, wato ya kawo misalai a nan irin wanda da 'yan maulidin ne suke faɗa. In tasahuli ne shi ma yayi, in jahilci ne ka sauka a kansa, idan ƙarya ce ka faɗa, idan shaci faɗi ne ko tatsu ne 'yan maulidi, ga ta cikin littafin Ibn Taymiyyah. Cikin abin da yake ma mafi muni, dan akwai misalai da ya saba a nan wanda wasu abubuwa ne hususiyat ne na annabawa, wasu ma na manzan Allah, sai gashi ana ambato sunayen waɗanda ba annabawa ba, kuma ana tabbatar da irin waɗannan hususiyat ɗin a kansu, kuma sun yarda da shi, suna karantawa, kuma suna yi masa jinjina akan haka. An fahimci karatun? Wanda Ibn Taymiyyah nan da yawanku sun sani, ya mutu ne a cikin kurkuku. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma ban sani ba ko kun taba tambaye ku wai me, kun taba tambaye kanku me yasa aka kama Ibn Taymiyyah, me yasa aka daure shi, me yasa? To ku je ku yi bincike ko ku tambaye su gaya muku me yasa aka daure Ibn Taymiyyah, aka yi masa ɗaurin rai da rai har ta kai ga ya mutu a kurkuku. Bari ku ji dalili, duk da dalilan da yawa, amma daga cikin dalilan akwai mafi ƙarfi, shine an ɗaure Ibnu Taymiyyah ɗaurin rai da rai da fatawar dukkanin malaman almadahibul arba'a, wanda kuma su ne ahlus sunnati wal jama'a. An fahimta? Malaman ahlus sunna wal jama'a na zamaninsa daga dukkanin mazhabobin nan guda huɗu, Malikiya, Hanafiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, su ne suka yi fatawa, ba wai da iya ɗaure shi ba, har da fatawa da kafircinsa cikin abin da ya zo da shi wanda ya yi fitar kafa a ciki, kafin sa babu wanda ya zo da wannan, kuma ya zamto ka sassaɓa mai girma addini. A sawun farko dai abin da ya shafi janibi da halara ta Allah subhanahu wata'ala. Ibn Taymiyyah shine yake hawa kan karaga Ya ce Allah yana zaune kan al'arshi irin yadda nake zaune haka. Ƙwarai kuwa, istawa al'arshi kastiwa'i hada. Wannan ku sa shi a lamba ta farko, shine ɗaya daga dalilan da yasa aka ɗaure shi. Shuzuzi, fitar kafa daga abinda magabata suke akai, da kuma me, da fatawar malaman ahlus sunnati wal jama'a daga dukkanin almadahibul arba'a guda huɗu. To tambaya nan, shi Ibnu Taymiyyah, shin shi kansa Ibnu Taymiyyah yanzu ya dace ko shi yayi da'awar ahlus sunna? Shi da malaman ahlus sunna suka yi masa wannan hukuncin, suka fidda shi daga jikinsu, daga cikinsu, saboda ya saba musu cikin komai. Sai malai ya ce amma Shaykhu Ibnu Taymiyyah, ya ce wa huwa ma'rufun bi tashaddudihi, faqad naqala fi kutubihi ba'd al-aqwali fi hadha al-mawdu'i allati lam yasihha sanaduha, allati lam yasihha sanaduha. Ce kun ga malam Ibnu Taymiyyah wanda aka san shi da tashaddudi, tsanani, shine muke cewa extremism da turanci, an fahimta, tsanani, wanda wannan tashaddud din abu ne mai girman gaske, shine ya haifar mana da yanayin tashin hankali da rashin zaman lafiya da muke ciki a yanzu. Duk duniya, duk inda ka ji tashin hankali da sunan addini, wannan tashaddud din, wannan fikir din. An fahimta? Eh, na saba misali a dan wato ƙwarya-ƙwaryar lecture da na yi, ko na ce karambani, a Maulidin Muhammadiyya ranar Juma'a. A daidai lokacin da duk lokacin da ka ji an yi tajdidin musulunci a ko ina ne a duniya, sufi ne ya yi shi. Hakanan in ka ji nidali, an yi fito na fito da maƙiya Allah, za ka cewa sufi ne, tun bayan wucewar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ji nidali, sufi ne. In ka ji muqawama, sufi ne. In ka ji tajdidi, sufi ne. In ka ji islahi, sufi ne. In ka ji tahriri, sufi ne. In ka ji fathi, sufi ne. An fahimta? Eh, Allah mun gode maka. Magabatan mu Allah saka musu da alkhairi, Allah kuma ya tabbatar da mu kan wannan gwadabe na ahlullahi, wato masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masu ganin girman sa a koda yaushe. Shine ya ce tajdidi ne inganta musulunci da dawo da shi da koyar da shi yadda yake, irin wanda Shehu na Dan Fodiyo yayi a wannan ƙasa tamu da wannan nahiya tamu mai albarka. An fahimta? Na'am, akwai tabdidi, ƙwarai kuwa akwai tabdidi, irin wanda wani can yayi a gabas, wannan tabdidi ne ƙwarai da gaske. Allah ka samu dace. Ai nan in so ke ku jani ne wannan maganar, kuma zan rufe littafi. Ni kuma abin da nake so mu ƙayyade abin da za mu bayar na tsaraba a cikin wannan littafin mai albarka. Eh, wannan shine zamani ne na yan garanci, ana rudar mutane da a buɗe musu littafi. Wai yau ɗan biɗa ne zai buɗe littafi? A wani ɗan biɗa can shi ne zai buɗe, wai yana ma tutiya da shi da ko iya jan littafin bai ba. Haka ne kuma ka wani? Eh, to ai kaga gwamma wato ya zamto masu abu su kama abunsu. Abinda malai ke cewa ne, ya ce Ibn Taymiyyah cikin littafansa qad naqala fi kutubihi ba'd al-aqwali fi hadha al-mawdu', shashin wasu zantuka cikin irin wannan mawdu'i, allati lam yasihha sanaduha, wanda sanadinta bai inganta ba kuma bai taba inganta ba. Da haka idan kawo abinda sanadinsa bai inganta ba jahilci ne, fara saukar da shi kan malaminka. Idan kawo abinda bai inganta ba wato kare annabi ne da kishiyar gaskiya, tunda suna faɗa cewa inda za ka kare manzo Allah ko za ka bayyana, za ka fito da girman darajarsa, kana sai ka buƙaci abin da yake mai rauni, sai ka buƙaci abin da yake ƙarya ko rarrauna. Duk abin da Allah ya faɗa, duk abin da ya inganta kaza, wannan maganar kalimatu haqqin ce, amma urida bihal batil. Eh, ƙwarai da gaske. Shine ya ce wastashhada biha fi kathirin min al-masail, yayi istishhadi da ita cikin da yawa daga mas'aloli. Wa atabaraha wato mu'tamidatan fi bayani aw ta'yidi ma yufassiru min al-hadith.
Yayi izinarta cikin da yawa daga bayanan da yake yi, ko kuma wajen ƙarfafar irin fassarar da yake so ya yi wa wani hadisi. Wa min dhalika ala sabilil mithali qawluhu fil fatawa al-kubra. Yana daga wannan bisa wato saba misali abin da ya kawo cikin al-fatawa al-kubra. An fahimta? Mai ita ya iya komawa juz'i na 2 shafi na 151. Yake cewa qad ruwiya anna Allaha katabasmahu ayin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Ko ayin nabiyya, duk wanda kai yayi kai daidai jama'a. Sallallahu alaihi wasallam alal arshi wa ma wa ala ma fil jannati min al abwab wal qibab wal awraq. Daga irin abin da Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin littafansa, irin dai abin da muke faɗa wurin maulidi, kuma duk irin hukuncin da kai wa abin da baka yadda da shi ba, to irin wannan hukuncin za ka yi. Ka ce za ka bi sanadi, za ka bi rijalu, za ka bi malamai suka faɗa, za ka kore. Mafi munin kuma uslubin da za ka yi amfani da shi wajen korewar, wanda ya zamto kwazazzabo, wanda duk wanda ya kai gaɓarsa to ya gama halaka. Ba wai ya shiga ciki ba, a'a, kana a gaba ma kana leƙawa to ka gama halaka. Menene wannan? Wato hurma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alfarma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, wanda Allah ya wajabta mana taka tsantsan cikin halararsa, cikin sauƙi dukkanin haƙoƙi na ladabi da girmamawa da ganin girma da kuma kambamawa da darastawa. Da haka hadisin da ake cewa Allah subhanahu wata'ala ya rubuta sunan manzon Allah a jikin al'arshi, bari ma dai a aljanna idan kana neman abin da aka ƙawata aljanna da shi, to sunan manzon Allah. A duniya ba ana symbol ba, ko kana tafiya a titi a ce ma saura kilomita kaza, ko ka zo gari kaza, ko kaza ko kaza. To ita aljanna da symbol nata, da billboards nata, da fastocinta, da duk abin da Allah ya ƙawata aljanna da shi, da sunan manzo Allah a jiki. Shine ce min dalika, daga wannan akwai ƙofofin gidan aljanna, akwai sunan manzon Allah a jiki. Ƙubbobin gidan aljanna akwai sunan manzon Allah a jiki. Kai hatta ganyen bishiya in ya faɗo ko ka tsince shi, dan ba zai faɗo ba, akwai sunan manzon Allah, ba zai faɗo ba. Haka ne? Wannan mutum ya yarda da wannan. Ƙwarai kuwa. Da haka in hukunta sanadin shi za ka yi, to duk abin da ka faɗa kan wani wannan, ka faɗa kan wannan, kuma ka fara da malaminka. Wannan fahimta? Babi ne na fadila jama'a, shine shimfiɗar da yi. A babin fadila da yawa daga abubuwan da wato ba ta sahuli ake ba, ba ta sahuli ne, illa iyaka menene manufar ruwayar ta kanta, muhimmancin matani ba gaba bai da muhimmancin sai. An fahimta? Ko da sa aiki ɗaya, amma tsakanin wasila da gaya da abu ne gaba. Wani an wani an wani da me aka jira dirasar rayuwar mutane da za ka koma ka tafi, ina ma ruwanka da wasu, ina ruwanka da wani da wani da wani, in ba dan ya rawaito hadisin manzo Allah ba. Koma wanda ake cikin littafai, ku dai duba ku gani a dukkanin wato maktaba, laburarori da kuke gani, duk littafin da kuka gani mafi yawan masu yawan nan rututu za ku ga mujalladai barkatai haka, tarajum ne na bayan Allah da suka shuɗe. Tarajum ne. In ba dan hadisi ba, in ba dan tike wasu da ƙala Rasulullahi ba cikin zayyano sunayensu, ba ruwanka da rayuwarsu. Da haka gayar ita ce mai manzo Allah ya faɗa. Da haka matan yana gaba da sanadi, yana gaba da isnadi. In ya zamto ga matani wanda ‘yan uwansa mutunu suke ƙarfafarsa, kuma uwa uba aya ta Alƙur'ani take tabbatar da wannan abin, mutuntaka da dacewa da ya hankali take su tamfi kai, me zai hana ya zamto ya tabbata a haƙƙin manzon Allah? Me zai hana? To amma Gumban ne aka saka guba, aka saka tsaki cikin wato tsakuwa cikin tsakin nasu. Shi isa su fahimci haka yake da wahala. Ba za ka taɓa burge su ba in ba zuwa kai da kishiyar haka ba. Aƙida ce wacce ko sun sani ko ba sani ba, ko sun yadda ko ba su yadda ba, an gine ta ne kan raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wato ƙoƙarin abin da yake na su'ul adab a haƙƙinsa. Sawa sun sani ko ba sani ba. Sai muna musu addu'a, muna fata Allah shirye su. Akwai batan da ya wuce kai ba ka da aiki illa ina darajar manzo Allah take, ka yi ƙoƙarin ka, ha? Wane kai? Me aka yi ka? Me na jiya suka yi? Bare na yau. Wallahi lazim, idan da za ta tabbata dukkanin ruwayoyin da suke faɗa girman manzo Allah ba su inganta ba, mu ba abin da za su kare mu da shi, ballantana su rage, ba abin da za su rage mu da shi, ballantana su kare mu. An fahimta? Saboda shi ganin girman manzo Allah abu ne wanda yake mujmali. Mujmali ne. Daraja ta manzo Allah abu ne wanda yake mujmali, ta shiga cikin komai, tana da alaka da komai. Da haka ko an ruwaito ko ba a ruwaito ba, manzo Allah cikakke ne. Darajar manzo Allah tana nan ta tabbata. Kai kake wahalar da kanka, kana jira sai an ruwaito maka. In an ruwaito din ma sai ka zaɓa, sai abin da ya dace da san ranka. Mu wallahi ba jira haka muke. Kamilun laula kamalatu lam takun yawman kamalatu. Manzo Allah shine cikakke abin cikawa wanda ba shi ba da babu wata cika a duniya.
Kare mana kai. Allah kai ka gida lafiya.
An fahimta? Da haka mu wannan shine rainon da magabatan mu suke mana, Allah saka musu da alkhairi. Kuma kamar yanzu misali, qadiyar da ta gabata ta baya, wacce ba sai mun maimaita ba, dukkanin kun santa. Yanzu duk abin da yake na tsarki da tsafta, duk abin da yake mafi kyau, mafi dacewa, kai sai ka jira an gaya maka shi ne a haƙƙin manzo Allah? Sai ka jira? To uwa uba ma da aka ruwaito ɗin, kai da kake ƙoƙarin kora wannan, ka sani a lokacin da kake kora abu kana tabbatar da kishiyarsa. An fahimta? Kana tabbatar da kishiyarsa. Da haka malam ya ce mana, wannan ruwaya, ku riƙe mu ruwaya ɗaya, duk da lokaci ba mu da lokacin da za mu kawo dukkanin waɗannan ruwayoyi, suna nan da yawan gaske. Mu tafi ta gaba. Ya ce wato hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, lamma khalaqa Allahu al-arda wastawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat wa khalaqa al-arsha kataba ala saqi al-arshi Muhammadur Rasulullah khatimul anbiya. Khatamul anbiya, kowanne ka ɗauka yayi. Khatamul anbiya, zobanya annabawa. Al-khatamu zobe, bi ma'ana irin yadda zobe yake kewayewa da hannu ta ko'ina, haka manzo Allah ya kewaye da risala. In ka ga dama, khatamul anbiya'i wata kinaya ce da isti'ara. Larabawa al'adarsu, idan Balarabe ya gama wanka, ya gama cin ado, ya fito tsaf, ƙarshen abin da zai yi ya cinye, ya burge kansa, kuma wankan nan ya zamto ba lam'a a wannan wankan, shine ɗauko ƙwandagen zobe ya lima ɗan yatsansa a ciki. Daga khatamul anbiya, zobanya annabawa, wanda da shi ne annabta ta cika. Yana mai da mu zuwa ga wancan hadisi cewa wato annabta tamkar gini ne wanda Allah ya zo ya zamto ginin da ya cike wannan gurbi. An fahimta? In ka ce khatimu kuma daman ma'anar daga khatimu ne wanda yake cika annabawa, wato daga shi babu wani annabi. Shine na farkon su annabta, na ƙarshen su aikowa, sallallahu alaihi wasallam. To shine ya ce wato wa khalaqa Allahu al-jannata allati askanaha Adama wa Hawwa, fakataba ismi ala al-abwabi wal awraqi wal qibali wal khiyami, wa Adamu bayna ar-ruhi wal jasadi. Falamma ahyahu Allahu ta'ala nazara ila al-arshi fara'a ismi, fa akhbarahu Allahu annahu sayyidu waladika. Shi Annabi Adamu kenan. Falamma gharrahuma shaytanu taba wastashfa'a bismi ilayhi.
Wannan yana cikin Alfatawa na ɗan Taimiyya, juzu'i na 2, shafi na 151. Ko kun san wannan karatun da muka yi a haka yanzu suna musa mana shi? Suna musa shi mana. Haka ne? To gashi cikin fatawa ta ɗan Taimiyya, kuma ya yarda da hakan, yana izinin haka, yana kafa hujja da haka. Kaga sun kafirce shehunsu, ko kuma sun fi shehunsu ilimi, kuma sun fi shi wato neman gaskiya. Eh, wannan shine. Da haka duk hukunci da za ka yi wa magabatanmu da da'awar isnadi, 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 fara soke wannan hukuncin akan magabacinka, malamin ka ɗan Taimiyya. An fahimta? Kuma yanzu dan Allah dan Annabi, yanzu batu ake na dai rubuta sunan manzo Allah a gidan aljanna, ƙawata aljanna da sunan manzo Allah. Shi yasa wato idan ci bai zo ɗaya ba ko shi ba zai zo ba. Kuma abin da ka ci shi kake gyatsarsa. Mu yanzu fa jama'a, ba wai tarbiyyar da aka yi mana, ba wai batu ne na ganin istihala ko nauyin ganin cewa an rubuta sunayen manzo Allah ko sunansa, an ƙawata gidan aljanna da sunansa da kaza da kaza, har kana ganin wato rashin yiwuwar abin, ko kana bibiyar isnadi bai inganta ba, ko kana da'awar kai sai da abin da ya inganta zaka kudirci abin da ya shafi haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta a isnadi. Jama'a, wallahi yaron mu tintini ya bambanta da nasu. Shi isa wani abin sai ka rasa ma me zaka ce. Mu fa a wurin mu aljanna ita ce take ɗaukaka da manzan Allah, take da ratuwa da shi, ba wai manzan Allah ne ke ɗaukaka da ita ba. Idan an ƙawata aljanna da sunan manzan Allah, ita ce ta daraja, ita ce ta mora, ita ce ta dace. Kun fahimta? A su ganin aljanna suke wani kayan gabas bil muqabil an kwatanta ta. Haba dan uwa. Da haka mi'yarin da muke kallon abin da shi ya bambanta. Nauyin sikelin ba ɗaya ba ne, awon ba zai zama ɗaya ba. Kuma idan baka fahimci girman manzon Allah cikin ayyukanka na addini da yadda Allah ya mu'amalance shi a cikin Alƙur'ani ba, wallahi ba za ka taɓa fahimta ba. Ba riwaya ba. Dan duk itacen duniyan nan alƙalami ne, duk ruwan duniyan nan tawwada ce, duka wata shimfiɗa takarda ce, an rubuta an inganta, kuma ka haɗu da duk wanda suka ruwaito sun gaya ma sun ji haka ne, ba za ka yadda ba in har ba ka kallon manzo Allah da irin wannan. Wani azari zai na ƙaiƙayi zai wanzu cikin ranka. Cutar ba cikin ruwaya take ba jama'a, a cikin zukatanku. Ilal ɗin suna cikin zukatan, du'uf ɗin yana cikin zukatan, wad'in yana cikin zukatan. Ba su gane ba. An fahimta? Da haka kuna neman jarhi, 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 an wa zukatan ku jarhi ne shi isa. Da haka ta'adili ba cikin wato rijalu za ka koma ka ga me aka addala, me aka jarraha ba. Zukatan ku suke da buƙatar saita su, su suke da buƙatar a addala su. Banda haka yanzu abin mamaki, yanzu kun duba wato wani misali gajere ga wanda yake da sifatu salatin nabi, ko ka kira ta da sifatu salatin Albani. To ai shine ai haƙiƙanin malami, malami na Allah shine wanda yake ba da haƙƙin ilimi yadda yake. Eh, ba wai malamin da yake so ya nuna iya abin da ya fahimta shine gaskiya shine daidai ba. A'a, ga ra'ayin wasu, ga fahimtar su, ga hujjojin su, ni ma gatawa kuma a bar kowa. To Albani a cikin muƙaddimar sifatu salatin nabi sai yake bayani akan siga ta salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake raddantar abin da Ghumari ya rubuta masa na raddi. Akwai raddi, littafin yana nan, Ar-Raddul Muqni ala al-Albani al-Mubtada.
An fahimta? Za ku iya neman sa ku karanta, littafi ne mai kyau. Da shi Albanin ya mai da sunan, yana kiran littafin da Arraddul Muqni'. Amma asalin Arraddul Muqni, Arraddul Muqni' ala al-Albani mubtada, raddi mai iqna'i, mai kawaitarwa, mai gamsarwa. An fahimta? Ga Albani dan biɗa. To a cikin muqaddimar Sifatu Salatin Nabi shine yake hakaitar da yadda ta kaya tsakanin su da Gumari. Shi Gumari, an fahimta, yana da ra'ayin tunda sigar salati ta zo babu wa sahbihi, yace bai kamata a ƙara, bai kamata a ƙara ba. A sami tauqifi anan, al-ibadatu tawqifiyya, al-ibadatu tawqifiyya. Gumari anan ya tsaya tsayin daka cewa ga abin da ya kamata. Sannan ya ce yana ganin a ƙara lafazin sayyidina a cikin hadisi, Allahumma salli ala sayyidina, ko da ko shi bai zo din ba. An fahimta? To da Albani tashi raddantar wannan abu, sai ke kwatanta kimar sayyidina ɗin nan ita ce dai kimar wasu habibin nan. Bi ma'ana yake faɗa cewa Gumarin da ya yadda a ƙara sayyidina, kamar wai ne mai habaici, yana zaginsa kuma yana mai raddi. Gumarin da ya yadda a ƙara sayyidina tare da bata zo ba, shine kuma ya ƙi yadda a ƙara wasu habi dan bata zo ba. Ya yadda a ƙara Allahumma salli ala sayyidina, a ƙara lafazin sayyidina a cikin hadisi tare da bata zo a sigar da aka tambaye wa Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kaifa nusalli alayka, bai ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin zuwa ƙarshe, as-salatu ibrahimiyya. To yanzu tsakaninku da Allah, me Albani ke kwatantawa a nan? Yana kwatanta cewa sayyidina nan tana daidai da wasu, cewa tun da dai ka yadda a ƙara sayyidina, to dole sai ka yadda a ƙara wasu. Yana kwatanta manzon Allah. Amma shi a haka wani raddi yake, haka kuma ilimi yake bayarwa. A shafi ɗaya kuma yi wannan a paragraph ɗaya, kuma shi bai yadda a ce wa sayyid nan ba, bai yadda ba. Kan ku ce ya yadda ne yake cewa da shi Gumarin shi ma yadda da duka biyun. A'a, Albani bai yadda a ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ba, saboda lafazin sayyidina bai zo cikin riwaya ba. Har yau kuma gashi nan ba su yadda ba, abinda suka faɗa kenan. Yadda aka ruwaito haka za a faɗa. Wanda kuma Allah ne da kansa yake cewa la taj'alu du'a rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dan. Kar ku sanya kiran manzo wato irin yadda shashin ku yake kiran shashi. Shi yasa ma ya mu'amalance cikin Alqur'ani da irin mu'amala ta girma. Yana iya kama sunan kowane annabi ya ce ya wane. Haka ne kuma kamar ya Adam uskun anta wa zawjuka aljannata, ya Nuhu ihbit bi salamin minna, ya Zakariya inna nubashshiruka, ya Yahya khudh alkitaba bi quwwa. Haka Allah yake kira su, amma daga Bakara har Nasi babu ya Muhammad. In ka ji sunan nasa ma, to shahada ce take biyo baya, Allah yana shaidar da manzancin sa ne. Haka ne? Shine ta zo sau huɗu. Masu dala'ilu suke rangadawa wa ma Muhammadun ma kana Muhammadun ala Muhammadin Muhammadu Rasulullah. Duk da dai an zo ma'anar wato ba batu ne na siyaki na ma'ana na ka fassara ba, kawai dai kamar harji ne, ramzi ne, kamar harji ne, an ɗauko nan, an ɗauko nan. Wa Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum faman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a, falan yadurra Allah shay'a. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatamun nabiyyin. Wa amanu, surat Muhammad ko suratul Qital. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Sai ta ƙarshe Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum. Iya waɗannan ne guda huɗu. Da haka salati ya zo ne cikin siga daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma girmama shi wajibi ne akan ka kai. Shi kuma tawadu sifarsa ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce ma man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya tawadu ga Allah, ya kankantar da kai ga Allah, Allah zai ɗaukaka shi. Da manzon Allah ya zamto mafi Tawadu, mafi kaskanci ga Allah, wato mafi kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala, mafi girman tawadu ga Allah subhanahu wataala, Allah ya ɗaukaka shi, ya girmama shi kan kowa fiye da kowa. Da ka kakka daɗa, kakka rage. Magana ne muku ɗazu cewa in ban fahimci girman manzo Allah cikin ibadodinmu ba da kuma yadda Qur'ani ya mu'amalance shi ba, ba inda za mu fahimta. Wanda kuma bai gane haka ba, shi ma ba yadda zai gane. Yanzu mu duba mu gani. To, mun yi nisa da littafi, amma bil amthilati tattadihu al maqasid. Yanzu misali, duk wani aiki na addini idan ka ɗauko shi, za ka samu bai taɓa wofinta daga manzan Allah. Bari dai ingancinsa, cikarsa, tabbatarsa, samun ladansa, karɓuwarsa a wurin Allah, dole sai ka haɗa da manzan Allah, ko kana so ko baka so. A sahun farko dai, rukunan musulunci. Rukunan musuluncin nan, me na farko jama'a? Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad manzon sa. Shi yasa ma wato take abu ɗaya, shaidawa biyu ce take, amma duka kalimatu tauhidi ɗaya ce, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. An fahimta? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Duk wanda ya zo zai shiga musulunci, da ita ya shiga. Da za ka yi rabi ba ka yi rabi ba, da kai da wanda bai yi ta ba duk ɗaya kuke. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To yanzu wanda bai fahimci girman manzon Allah cikin wannan ba. Wa damma ilahu isma an-nabi ila ismihi la qala fil khams al-mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadul arshi mahmud wa hadha mu'min. Ka ɗauko sallah. Sallah na ita ce imaduddin. Man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man hadamaha faqad hadama ad-din. Haka ne? To gaya min, da farko dai, idan lokacin sallah ya shigo, me ake fara yi? Kiran sallah. In ka kwalla ashhadu an la ilaha illallah, me kake biyan ta da shi? Wa ashhadu anna, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar. Kiran sallah kenan. A taho zuwa ga sallah. Iqama wa hiya awkadu min al-adani. Idan an zo, wacce kamar ita ce kistata ta sallah, da ita ce ake shiga sallah, kabbara harama kuma ita ce giya ɗaya. Yanzu ka iqama nan ma sai ka kuma maimaitawa. Haka ne ko haka ba ne? To masu da'awar tauhidi, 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 kar ai shirka, kar ai shirka, kar ai shirka, sai a ce to shikenan. Ƙarshen dai inda ake da buƙatar bawa ya tauhidi a lokacin da yake gaban mahaliccinsa. Li'anna salata al-musalli yunaji rabbahu. Ita sallah gani ne da Allah, gani ne da Allah. Shi yasa Fatiha, ummul kitabi, da aka farlanta mana ita cikin kowace raka'a, muke karanta ta sau 17 a rana, adadin raka'o'in mu. Ga hadisi ne yana faɗa, in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah sai ya maido ma. Arrahmanir rahim zai maido ma. Maliki yawmiddin zai maido ma. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haka ne ko ba haka ba ne? Bawa na ya gode mun, bawa na ya tsarkake ni, bawa na ya kadaita ni, bawa na.
Haka.
Munajaci ce tsakanin bawa da Allah. To da inda kake tunanin wata shubuha cikin irin abin da yake a zuciyarka na kaikayi a haƙƙin manzon Allah, to a nan ne. To ka zo ka ga waye manzon Allah a cikin wannan alaƙa. A lokacin da ka fuskanci alƙibla kake gani da Allah subhanahu wata'ala, Allah bai yadda wannan alaƙa ta wofinta babu manzon Allah cikin ta ba. Da za ka yi ta babu shi, ba zai karɓe ta ba. Wanta babullahi ayyu mar'in wafahu min ghayrika la yadkhulu. Ka cire la ɗin salan lan yadkhul. Idan kai ruku'i, kai sujjada, kai tasbih, kai komai, za ka zo zaman tahiyya. Haka ne?
Haka ne.
Zaman tahiyyar nan ita ce gaba ta fita daga sallah. Ya tahiyya take jama'a?
Na'am.
At-tahiyyatu lillahi.
Yawwa. Tahiyyatu Eh, bitad'ifi.
lillahi.
Tahiyyatu ai da duk yan Arabiya ne. Ya kamata wurin da akan ce at-tahiyya, at-tahiyyatu ba at-tahiyyatu. At-tahiyyatu lillahi. At-tahiyyatu lillahi. Az-zakiyatu lillahi. At-tayyibatu salawatu lillahi.
Assalamu Assalamu alayka.
Sai me? Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. A ina kake wannan sallama ga manzo Allah? A gaban Allah kake. Sallama tabbata gare ka. Karatu ne da yawa anan. Abu na farko dai, wato ita sallama ga manzon Allah. Allah ya faɗa hadisi na Muslim, duk wanda ya yi min ita ina jin sa kuma zan maida masa. Ba wanda zai min salami face Allah ya dawo min da ruhi na. An fahimta? Duk da arruhu a nan da irin tata ma'anar. Malamai sun yi bayanin me ake nufi. Arruhu a nan ma'anarsa an-nutqu. An fahimta? An-nutqu. Ba wanda zai min sallama face Allah ya damun da firici na, nima na mayan masa kuma na kama sunansa. Da haka duk sallamar da kake a sallah cikin tahiyya, maza Allah yana jin da kuma yana mai damu. Wanda ya ce ba haka ba kuma ya mana bayanin yadda ya zanto ba haka ba. Kuma sun ce ba hakan ba, sun faɗa. Ai subhanallah, sai an gaya muku yanzu, sai an gaya muku yan wahabiya sun soki wannan abu. Ai duk darajar manzo Allah in ka sani, in dai ka santa, ka kudirta cewa sun soke ta. An fahimta? Ka kudirta cewa ko sun sani ko ba su sani ba, saboda aqidar ce aka gine ta akan haka. Abinda Albani yake faɗa a wannan gabar cewa yake yi, wata riwaya ta zo daga Ibn Mas'ud cewa sahabbai sun kasance bayan wafatin manzo Allah suna cewa assalamu ala nabi maimakon assalamu alayka ayyuhan nabi. Da haka abinda ya kamata a ce assalamu ala nabi a yanzu, saboda manzo Allah ya faku daga rayuwa ta zahiri. Bin Uthaymin shi kuma abinda ya ce anan, ya ce mun fi son a yi a ce assalamu ala nabi din, saboda me? Assalamu alayka ayyuhan nabi za ta buɗe ƙofar shirka. Abinda suka kasa ganewa, wato assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, lokacin da sahabban nan fa suke yin wannan assalamu alayka din fa a zuciyarsu, ko da suna tare da manzo Allah, ko da manzo Allah ne ke limanci gare su, a zuciyarsu suke yi.
To shine fa.
Ba a bayyana bane, ballanta za a ce manzo Allah yana jin su.
Ya amsa ya ba.
Ya amsa ya maida musu. A'a, a zuciyarsu suke. An fahimta?
Na'am.
Da haka me bambanci tsakanin yanzu da da?
Babu.
Duka dai batu ne na yi a zuci. Kun ji abu na farko?
Na'am.
Abu na biyu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ka ce a zamanin manzon Allah ya kamata a dinga cewa assalamu alayka, a yanzu a ce assalamu alayka saboda waccan magana da ake danganta ta da Ibn Mas'ud, kuma saboda kar a buɗe ƙofar shirka, to ai ita shirka da ita da sabubbanta a kowane zamani iri ɗaya ce.
Haka.
Game da tauhidi da shi da abubuwan da suke tabbatar da shi a kowane zamani su ɗin ne.
Gaskiya ne.
Inda assalamu alaika ayyuhan nabi za ta zamto ƙofar shirka, to da ta zamo tun a zamanin farko. Da ta zama tun a zamanin farko. Da haka ba cinya ba kafa baya, babu wani bambanci tsakanin yanzu. Da kusa abin da zai fi baku dariya, duka sun manci sun yadda da assalamu alaika ayyuhan nabiyyu da suke magana cewa sai dai a ce assalamu ala nabi. Ba kuma wanda ya bi ta kan sallama ta ficewa daga sallah. An fahimta? Eh, taslimatu tahlil, sallamar fita daga sallah.
Na'am.
Jama'a, Da mu da su duka mun yadda cewa assalamu alaikum ake cewa siga mafi takaitawa, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An fahimta? Ko assalamu alaikum wa rahmatullah, duka sun yadda da wannan. Mu a Malikiya muna takaitawa akan iya assalamu alaikum, duk da ruwayoyin da suka zo da ƙari, amma muna takaita akan wannan.
Haka bi su.
To jama'a, wanda ya yadda faddi faddi a sallah, wanda yake sallah shi shi kadai, idan ya zo sallamewa assalamu alaikum zai ce.
Na'am.
Gaya min da wa yake? Ha? Idan ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, alaika alkafu damirun aidun ila hadarati rasul sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? To in ka ce assalamu alaikum kai kadai kana sallah daki, sallama tabbata gare ku, ku suwa da suwa kake wa suwa kake sallama?
Gaskiya ne.
Malamai sun gaya mana, gashi nan mai izza ya faɗa. Me zai itikadi? Zai itikadi cewa yana sallama ga mala'iku da muminan aljanna. Ashe ana iya yi wa wasu sallama ko da baka ganin su, kuma a cikin sallah, don sallamewa ko da fita daga sallah ne juzu'i ne a sallah. Ka yadda a ce assalamu ala wasu, kuma da lafazin suna da zamirin mukhatabi, zamirin suna jinka, ba wai assalamu alaihim ba, a'a, alaikum, ku wanda kuke tare da ni wanda bana ganin ku, ya ku aljanu da mala'iku. A haƙƙin manzon Allah ne alaika ta zame maka kekai. To a nan za ku gane bambanci. Me yasa suka yadda faddi ya ce assalamu alaikum ko da shi kaɗai ne ba kowa tare da shi? Me yasa kuma ba su yadda a ce assalamu alaika ayyuhan nabi? Kuma sigar ibarar assalamu alaika ayyuhan nabiyyu ta zo da raddi gare su. Wato sigar ba ta kaita iya da miri ba kawai assalamu alaika, a'a, sai da ikhtisasi yanzu ayyuha. Za a iya cewa assalamu alaika ya rasulullah, haka ne? Ga su mala ali na Allah saka musu da alkhairi, su ne malaman nahawu. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, karfinta ta ya ninninka ƙarfin assalamu alaika ya rasulullah a lugance. An fahimta? Ayyu harafin ikhtisasi aka kuma ƙara wani wato wani nida'i ne. Bi ma'ana inda zaka fassara assalamu alaika ya rasulullah, zaka ce amincin Allah tabbata gare ka ya manzo Allah. Amma in ka zo fassara assalamu alaika ayyuhan nabi, zaka ce amincin Allah tabbata gare ka kai ɗin nan dai ba wani ba, manzon Allah. Kai ɗin nan kai kadai, ainihin ka ɗin nan dai shine ayyuha din. Ikhtisasi ne wanda yake takidi na ma'anar da ake nufi. Ana gane karatun? To yanzu ka zo ka sallame daga sallah, amma Allah bai yadda ka sallame ba sai ka gaida manzo, sai kai sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A irin wannan yanayin jama'a, idan mutum bai gane girman manzon Allah ba, ina zai gane?
Ya fito alba.
Sai ku shawa tarihi ga an ce maman na biyu ka ko sai kiyama ta tashi.
Wai. Rungun ɗin.
To in ka gangaro ragowar arkanu din haka za ka tarar. Ita daman sallah, inda za a ce yi ta'arifin sallah a irin wannan yaren da muke magana a kai, wato sallah cikin fito da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmansa. Kun san me ake cewa sallah? Ba wani abu ba ne sallah illa abin da manzon Allah yayi ya ce shine sallah.
Gaskiya ne.
Da haka sallah kwaikwayon manzon Allah shi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Da gaba ɗaya aikin da kake na sallah kwaikwayon manzon Allah kake, kwaikwayon manzon Allah kake. Da wani abin yayi ba wannan ayyukan ba, ya ce su ne sallah, su ne kuma da su muke yi a yanzu, kuma su Allah zai karɓa. Da yayi waɗannan ayyukan ya ce su ne sallar, suka tabbata sallar. Da haka abin da manzon Allah yayi ya zamto sallah, kuma shi za ka yi kai ma Allah ya karɓa matsayin sallah. An fahimci karatun? Haji daman shi ma abin da ya faɗa kenan, ya ce khudu anni manasikakum, abin da yayi ne ake bi. Haka ne? Da kuma milla ta Annabi Ibrahim wacce ya zo ya jaddada ta.
Haka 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 mu a komai za ga alhamdulillah, Allah saka maka wata da alkhairi. Ba su taɓa raba addini da wanda ya zo da shi ba, su taɓa raba alƙur'ani da wanda ya zo da shi ba. Kuma wannan shine koyarwar alƙur'anin, kuma shine koyarwar manzon Allah.
Gaskiya ne.
Shi sa da ya zo ya ce addibu auladakum ala thalathi khisalin, sai ya ce min hubbi ala thalathi thalathi. Ha? Ya san ba masu azagi si ba wai. Eh, inda dai ba albashi yake mana ba, amma dai mun yadda mu yaransa ne. Hubbi nabiyikum, hubbi ali baiti wa qira'ati al-Qur'an. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗe su. Kuma ya ce addibu, addibu, lafazin addibu ya bambanta da allimu.
Gaskiya ne.
An fahimta?
Na'am.
Saboda iya allimu ta'alimi ne kawai, amma ta'adibi ya haɗar da ta'alimi da ta'adibi. Haka ya ambato su, san manzon Allah, san yayan gidansa da kuma karatun Alƙur'ani. Ita kuna na ya shawara ta tashi ta'arifin Alƙur'ani, ko in kaga dama ta'arifin halayen manzon Allah, to sai ta amfani da wani lafazi mai ijazin gaske, ta ce kana khuluquhul qur'ana ko kana khuluquhul qur'anu. Shi ma duk wanda ka faɗa kai dai. An fahimta? In kana neman halayen manzon Allah, to kuma cikin Alƙur'ani. Idan kana neman me Alƙur'ani, kalla halayen manzon Allah. In ka biyo zan ka duk wanda ka ɗauka yayi. To mu wannan shine tarbiyyar da magabatan mu suka yi.
Kadaran kada.
Shi yasa za mu ga yanzu ko zaure da muke zuwa mu ce Allah ta mun zo za mu sa littafin lugha. Ina ga yan wannan a kullum. Za mu sa littafin lugha, muna so mu iya larabci, muna so mu samu kaza da kaza da kaza da kaza. Za ku ga littafan da ake a lugha, wato a matakan farko kai har matakan tsakiya, gaba ɗayansu yaban manzon Allah. Gaba ɗaya. Amin tadhakkuri jiranin bi salami mazajta dam'an jara min muqlatin bidan alburda الكواكب الدرية في مدح خير البرية. يا سليم القلب قد أحييت قلبي بالوصال.
Bilmuna.
ها لا.
Na'am.
Yaban manzon Allah.
Harraktani.
أسير ذنوب قيدته يد الأخطاء، أضاع زمان المهلة العهد والشرطاء. يناجي بصدق يا ذوي الهم والإعطاء على بابكم عبد بأثقاله حطا.
Ya Rabbi.
Kaga bidimasi kenan. Haka ne? خليلي يعوجا بالمحصب وانزلا ولا تبغيا عشرينية وترية عشرية.
Ba manzilar Ba.
Haka dai duka. Ka taho wato almajmu'an nabahaniya, duk da ita musabba'atu ake, to shikenan su sallu alaihi wa sallimu taslima, Allahu qad salla alaihi wa sallama zuwa ƙarshe, duka dai yabo ne. Mun manta hamziya uwa uba. Kaifa tarqa ruqiyaka al-anbiya ya sama'an ma tawala tas. Wai fa ku duba ku gani, lugha ba ake so a koya jama'a, amma malamanmu ƙaunarsu ga manzon Allah da ɗan farewarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun gamsu, sun yadda cewa ba abin da ya alakanta su da larabci illa kasancewar annabinsu balarabe. Da ba dan annabinmu balarabe ba ne ba, da ban alƙur'anin balarabe ba ne ba. An fahimta? Yaren gidan aljanna larabci ne, mai alaƙar da larabci?
Babu.
Yaren gidan aljanna ma jinkirtar da shi ma, alƙur'anin da wanda aka aiko alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Dan dama akwai saɓanin cewa yaren gidan aljanna Eh.
To Allah To. Allah ga
Tunda ai yasi ne da ijtihadi na malam.
Au to.
Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam.
Salam.
Gaisuwar yan gidan aljanna in sun haɗu sallama ce.
To.
Wato assalamu alaikum, assalamu to ita shi lafazin assalamu sai aka ce to ai assalamu larabci ne, da haka yaren gidan aljanna shi ma larabci ne. Kiyasi ne ake ga wannan, amma ba nasi ne sarihi ya zo cewa yaren gidan aljanna larabci ba, kiyasi ne. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, akwai komai a cikin aljanna. Da haka in Hausa kake so kai za ka yi jama'a, eh, in Nufanci kake so, in Turanci kake so, duk yaren da kake so. Sai dai wanda suke wannan da'awar gaskiya akwai wani abu na rashin ladabi a haƙƙinsu. Dan me suna so su nuna cewa dan me za a ce har a aljanna ma larabci za a yi, kamar suna kushe falalan larabci, wanda kuma wannan abu ne wanda yake mummuna, zai iya kai mutum zuwa ga bata. Dole ka kudurta cewa babu wani yare da ke larabci, dole in dai ka tabbata masoyin manzon Allah, ya zamto wajibi ka kudurta cewa duk abin da ya danganci manzon Allah babu kamar sa, yaren manzon Allah babu kamar sa. Kuma da wani yare da ya fi yaren larabci, da Qur'ani ya zama cikin wannan yare. To Allah na tuba, masu kankambar karanta yaruka ma sun yarda da wannan, wanda su yare suke bautawa. Da ƙarshe bincikensu ya kai su zuwa ga cewa duk duniya ba a taɓa yare kamar larabci ba, kuma ba za a taɓa yi ba, saboda shine yaren da yake tafiya da kansa da kansa, yaren da yake mai rayuwa a kowane irin zamani. Ishtiqaqi kawai ya isa dalili guda ɗaya. Wani yare ne yake da kalma 500,000 ba? Wani yare ne yake da kalma? To Arabiya tana da kalma sama da miliyan 2, sama da miliyan 2. Duk yarurrukan da suke cida yanzu a duniya, turanci ne ake magana ko 50,000 ce. Masu Oxford ma 3,000 suka kawo, in ka iya su insha Allah duk turancin duniyar nan a cikin su yake. Vocabulary menene usage kuma yana nan, kana da Oxford ka duba shafi na mujalladi na Oxford guda ɗaya ne, in ka duba duka za ka gani kalmomi ne 3,000 suka tattare, duk wanda ya iya su insha Allah suka ce duk turancin da ake yi dai zai iya yin sa. Yare guda ɗaya mai kalma miliyan 2, wani irin yare ne wannan? A dai lokacin da aka ce kawo mai 500,000 ma zai kawo. Da aka falalar larabci jama'a a iya a karan kansa mata fi dukkan yaruka, ballantana abin da larabcin ya ɗauko na saƙon Allah da kuma kasancewarsa yaren masoyinmu, manzanmu, gabanmu, macecinmu, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. To jama'a, wallahi abin da na so na yi na shiga wani abin daban, kuma da alama na ci muku lokaci, kuma ina da maulidi yanzu haka a Kano. Na'am, kun ban fuloti ne? Ban fuloti ba, ban gida ba, da sai na kwana. Ni kuma in na sauka wani gida ba ko ne, in na sauka gida na kuma shi kenan na zama ɗan gida. Ha? A abin bakin mai martaba ka ci masa wannan babban alkawari, Allah ya ƙara masa lafiya. Mun je mun gaishe shi kuma ya sa mana albarka, da izininsa muke gudanar da wannan maulidi. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba su da aiki illa sahale hidima ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka gashi nan dai malai kuma wani fasali ya ce Ibn Taymiyyah ta ya kawo wasu ba'arin karamomi wanda shi Ibn Taymiyyah na santo cikin littafansa. Wato misali in muka koma cikin juz'i na 11 na fatawa, shafi na 281, mun gansu ga sunan da yawa. Ya kawo mana misali akalla iya wannan babin ya kawo misali 10 a iya wannan babin. Masha Allah. Barka da shigowa.
أهلا بزائرنا أنرت ربوعنا وبك المكان اليوم بات رحيما.
صلوا عليه وسلموا تسليما. الأنبياء جميعهم أحياء
لما
أتى البيت المقدس جاءوا صلى بهم وهم لديه ولاء كان الإمام وكلهم مأموما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Haka jama'a, yanayin maulidin namu ya nuna cewa dole mu karkare saboda magabata da suka zo domin su sharrafa mu da kalmominsu masu albarka. Almuhim, ina so wannan maulidi da dukkanin mawalidin musu zamto makaranta ta wato naƙli. Mun tsinci kanmu a yanayi iri biyu, tsakanin masu zuwa su faɗi komai a wajen maulidi da kuma wanda ba sa so a faɗi komai a wajen maulidi. To mu dole mu tabbata ummatan wasatan. Su waye ba zuwa su faɗi komai? Wato shaci faɗi kitabun rasi, an fahimta? Molanka, faɗin duk abin da ka ji an faɗa ba tare da tabbatar da a ina yake, ya yake, an fahimta, me ake nufi ba, Ko kai wani ma shi zai kirkira da kansa. Wal iyadu billah. Kun ga mu ba za mu goya wannan baya ba. Kuma ilimi da haƙƙinsa da alfarman manzo Allah duka sun fi gaban wannan. Ba wani abu ba ne ilimi illa abin da ya tabbata. Da haka mu iyaye mu su bambanta da na wani mu wajen ganin fitowa da abubuwan da suke na ilimi, abubuwan da suke wato na gaskiya, na haƙiƙa, wanda suka tabbata. Kuma uwa uba san ta wace hanya za mu rinka isar da irin waɗannan saƙuna cikin abin da zai yarda da mu a wurin Allah, zai ba mu yardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma zai isar da irin saƙon da muke so ya isar. Da yawa daga saƙon da aka kuskure uslubi da haka bai je inda ya kamata ba. Da haka akwai ƙalubale babba a wurin ɗaliban ilimi wajen ganin mun tsaya mun riƙe wannan risala da ilimi irin yadda muka gaje ta a hannun magabatanmu. Ƙalubale ne babba a kanmu, saboda wato duk wata da'awa ta ci gaba ko ta fariya ko ta sani ko ta amfanar da al'umma da wani zai yi a yau da sunan wata ƙungiya da aka ƙirƙire ta 1979, ku gaya masa wallahi duk wanda ya ga balbela da farinta ya ganta. Kwaikwayo yake, ƙoƙari yake yi ya kwatanta, ansa ya gani yake so zai sata. Haka ne ko ba ka ba ne? Da haka babban ƙalubale ya rage gare mu mu matasa a yanzu, waɗanda ana cewa matasa ko yara manyan gobe. Haka ne? Eh, duk da ina yi wa wannan makula kwaskwarima. Yara manyan gobe, yanayin da ƙasar mu take cikin Najeriya, mu wannan karin maganar ko mu ce wannan azancin, ba karin magana, wannan azancin yana nema ya zamto kamar ba haka ba. Eh, yara manyan gobe, ga yaran nan sun ki zama manya, ana ta fama. Eh, manya da ma'ana ta duniya ita nake nufi dama. Yara manyan gobe, yara yanzu ƙasar mu Najeriya, in ba wani kake ko dan wani ba, kana da alfarma, yaushe zaka zama wani? Ƙasar tamu tana nema ta koma 'ya'yan manya manyan gobe. To mu wannan muke so mu karya, wannan wato rule din muke so mu ɓalla shi. Kuma mu da ba batun duniya muke ba, muna batu ne akan addini wanda da shi duniya take kyautata, muna batu ne akan ilimi, muna batu ne akan lahira, muna batu ne akan gyara duniyar mu dan lahirar mu ta tabbata, dan mun san cewa ita duniyar mu ba wani abu bace illa gada wacce za ta sada mu zuwa ga tudun lahira, wanda shine asalin tudu na tsira. Ba ta zamto ba illa manomi wanda za mu shuka abin da za mu girba a ranar gobe. Don haka wanda nake nufi a nan shine ya zamto wajibi matasa mu tashi mu nemi ilimi. Ya zama wajibi mu tashi mu, wato ƙalubale ne na wajibi. An fahimta? Alhamdulillah, na sani cewa wannan gari na mai albarka ɗaya ne da garuruwan da ya tumbatsa da zaurika na malamai tabbatattu, malamai waɗanda ba iya wannan nahiya ba gaba ɗaya, wannan ƙasa ma tana alfahari da su, musamman dattijai wanda shekaru suka ja sosai, tsufa ya cin musu. Mafi yawa za ku ga duk wanda ya shuɗe sai ga ba a iya mai da gurbinsa. To gwamma ya zamto ba a iya mayarwa maimakon a ce ba a mayar ba. Ba a iya mayarwa bi ma'ana ba a iya isa matuƙa wajen kaiwa zuwa ga yawa matakin da suka kai ba. Wannan shine mafi kyau akan ya zamto ba a ma ba a kwatanta ba gaba ɗaya. Za ka ga zaure a ce da nan ana ba da ilimi, yau kuma wani abin ake daban.
Muna fatan kada Allah ya jarabce mu da wannan, inda kuma Allah ya jarabce mu da hakan, Allah ya yaye mana. Zaka ƙalubale ne gare ku matasa. A kullum na ba da irin wannan nasiha ga kaina ga kuma yan uwa idan na samu dama, ga ta kuma ina kuma nanatawa a yanzu. Ba mu da gata, ba mu da madogara, ba mu da kariya a wannan zamani daga irin cututtuka na aƙida da yake ɗauke da shi kamar karatu. Karatun nan kuma na gaskiya, kuma karatun nan mai zurfi, karatun nan mai dogon zango. Mafi yawan muna shiga tsarin karatu ne da niyyar mu zama malamai. To, niyya ce mai kyau, amma kafin zama malami akwai wata makula ta Maulana Jalaluddin Abu, yana cewa: "Bil amsi kuntu aqilan uhawilu taghyir ad-dunya, wa yawma kuntu hakiman uhawilu taghyir nafsi." Yace a da lokacin da nake aiki da hankali na, ina dogara da shi, ina ganin shine komai nawa. Kaga kamar irin hamasa ta matashi kenan. Yace yana ganin a wannan lokacin zai iya sauya duniya. An fahimta? Amma lokacin da ya zamto mai hikima, bi ma'ana lokacin da nutsuwa da rushdi da tarbiyya ta nuna, sai ya zamo ya ce yanzu ƙoƙari nake na gyara kaina, na sauya kai. Bi ma'ana babban aiki, wato aiki na farko na ilimi, ya sauya ka a tunaninka, ya sauya ka a ɗabi'unka, ya sauya ka a ayyukanka, a faɗinka, a mu'amalarka, a yau da gobenka. An fahimta? Da haka wanda ya fara samun wannan sauyin a gaban farko ya yi nasara, kuma iliminsa ya zamto mai amfani. Sannan ya tafi gaba ta gaba, ka amfana sannan ka amfana. Gaggawa cikin nema shine yake janyowa da yawa ake konewa ba a tafasa ba. Wallahi kullum muna tattaunawa da magabata. Allah ya ji kan Malam Abubakar ɗan Jika, shine yake yawan yin irin wannan maganar. Yace kullum muka tuna magabatan mu sai mu ga mu ba mu komai ba. Sai yanzu malam wani yakan kama suna, sai ce ya gayan cewa a fanni kaza ya karanta littafi kaza. Misali, sai ce ma fanni kaza, misali fannin fiqh ya karanta littafi 40. To sai a ce to mu kuma su malaman sun tashi saboda misali da kansu, sai ce mu kuma bai fi 15 muka yi ba. To mu ba wai ɗaya ko biyu ba ko uku, a'a, ɗayan ma ba a yi shi mai kyau ba. Masail na cikinsa da za a kwaso maka ba za ka iya baje su. Kai sardin sunayen littattafan kawai da sunayen muwallifansu da shekarun da muwallifan suka mutu, iya wannan kawai aka baka da shi ya ishe ka aiki. An fahimta? Amma kuma haka mun zama malamai. Ni wannan ni ne babban misali a cikin wannan. Ni ne babban misali a cikin wannan. An fahimta? Da haka ƙalubale ne babba a kanmu. In har magabatanmu da suka yi abin da suka yi a haka suna iya gaya mana haka, to kuma mu me za mu faɗa? Wanda su fa a yanzu za a zo na ƙili ne a ɗau littafi ba tare da ka buɗe ba, tare da sun buɗe ba, afuwan. Suna kashingiɗe kana jan baƙin kuma ana gyara maka. Littafin ne a hannunka, kai kake ja, amma in kai tuntuɓe su suke gyara maka. Duba dai, man kama ce minkum hirsan jiddan ta kharra sajida. Da fata an fahimta. To yanzu in mu da muke haka, to mu kuma za mu gaya na bayan mu wanda ba su zo ba tukunna? Kaga jan aiki ne gaban mu. Da haka zaurukan mu da suka rage, dan Allah dan Annabi, mu koma, mu tabbatar cewa mun koma ga malaman mu, fa'idodin da Allah ya rabauta za mu iya samu, mu samu. Kun ga jami'a? Jami'a? Syllabus ɗin nan? Wallahi al'azim, bai wuce jami'a. Abinda za ka karanta a jami'a a ce ai wane ya specializing a kaza, bai wuce wato haƙƙi na mas'ala ɗaya da malamanmu na zaure suke bawa ilimi. An fahimta? Bai wuce kawai an zo da wani tsari ne na zamani wajen tartibi da bahasi da jerantawa da ihala, quotation, reference da waye.
Wannan ne ya bambanta, amma a bawa ilimi haƙƙinsa. Malami ne ba za ka ji yana gaya ma cewa wannan matsalar ai shekara ta 15 ina bincike a kan, shekara 15. 15. Kai kuma nan ka je a shekara 15 ɗin ka zama PhD holder, kana da digiri. Ha? Da haka koma zuwa ga malamanmu da Allah, mu iyaye mu matse su, mu samu abin da muka samu, mu rabauta da abin da muka rabauta. Kuma akwai waɗanda da ƙarancin shekaru, amma su Allah ya rabauta su, sun sami mulazama, wato sun lazimci malamai, sun sami gwargwadon iko. Kada mukabara ta rinka jan mu, mu rinka jin cewa mun fi ƙarfin mu karatu wurin sa'a. Wannan tana damun da yawa daga matasanmu, kuma kullum na samu dama shi ma ina kuma nanatawa. Ka yi karatu, bari ku ji wannan fa'idar, likitan nake baku na karatu. Ka yi karatu a gurin sa'anka, alfaninsa ta gogewa ya fi ka yi a wajen magabacinka. Tambaye ni dalili. Me dalili? Shi malami, malamin kan ya gaya ma abu, kai tsaye yadda kake. Mu shi ne tarbiyyar da aka yi mana. Duk abin da malamanmu suka gaya mana mun yadda. Saboda me? Saboda kai ka san nazarin ku ba ɗaya ba, ilimin ku ba ɗaya ba, hangen nesan ku ba ɗaya ba, faɗin ƙirjin ku ina gami. A haɗa ire-iren ka barkatai da yawa, malami ne zai haɗe. Muna da wannan ganin girman da ƙaddara magabatanmu. Wannan alhamdulillah, wancanan ka ma suna mana itirafi da wannan. In dai gaji ƙarami yana wa babbar rashin kunya, to gaskiya ba sufi ba ne, ko kuma ba akan tarbiyyar sufaye. Kowa ya san na gaba da shi, kuma kowa yana ƙoƙarin kwatanta biyayya da ladabi da mutuntawa da kuma wato ganin girma. Wannan shine tsarin da aka gine mu a kansa. Da haka duk magabacinka ne, tsakanin abin da ka fahimta da abin da baka fahimta ba, wani in ka samu damar tambayar ka yi, wani kuma ba za ka iya ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma sa'anka, duk da shi ma ba ce cikin rashin kunya ba, amma dai kana da ƙarfin gwiwar ka ce, to ai malam, yanzu kamar kaza da kaza da kaza. Haka ne? Sai ya zamto in wani abu ne na wato tasgaro ko ajizanci na ɗan adam, cikin sauƙi za ka iya gane. In wani abu ne na ƙarar juna, sai ku ƙarar juna. In wani abu ne wanda baka fahimta ba, sai ka fahimta. Kuma akwai abin da zai sa ka himma kamar ka ga wanda yake kamar ka yayi maka fintinkau. Akwai? Shi yasa ga shi nan Allah saka wa Malam Zarnuji da alkhairi. Wani Zarnuji? Zarnuji mai Ta'limul Muta'allimi Tariqat Ta'allum. Ga baitukan da yake ka la tashabil kaslana fi halati, sai ya ce me? Kam fasidin bi fasadi akhara, ko kam salihin, afwan, bi fasadi akhara yafsudu. Kada kai abota da alkaslan, mai kasala, lazy, wanda bai da himma, bai da karsashin neman ilimi. Saboda me? Da yawa daga mai nagartar da zamansa da wanda yake ba nagartacce ba ya ɓata shi. Hausawa suka ce zama da maɗaukin kanwa shi yake jawo farin kai. Da haka kai iyayenka wajen kewaye kanka da abokanai na gari, kuma a matsayinka na ɗalibin ilimi ka kewaye kanka da ɗaliban ilimi. Ka kewaye kanka da ɗaliban ilimi. Wallahi wannan karatun an mana shi, amma ni ban fahimce shi ba sai da na tsinci kaina a yanayi na rayuwa mabambanta. Saboda na tsinci kaina a yanayin da aikin kamfani nake yi kawai. Da haka na tashi da safe, lissafi na kamfani, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. A wannan yanayin sai ya zamto ran da na dawo na shiga cikin yan wani almajirai muna hirar ilimi, sai na ji kamar kaza ce aka yayyanka ta da yaji mai kyau ake ci. Saboda na sauya bi'a. Haka ne? Na dawo kasuwa, ita ma haka. Za ka zauna da 'yan kasuwa ba ku da hulɗa illa hirar kasuwa da hirar kaza da kaza da kaza da kaza. To kamar haka ne. Haka in ka zauna da 'yan siyasa, haka in ka In kana matsayin ɗalibin ilimi, ka kewaye kanka da ɗaliban ilimi, kuma ɗaliban ilimin ka lazimci ka rinƙa nace wanda ka san sun fi ka haske, shi ne za ka ci riba. In kai ka fi su haske, cutar da kai za su. Mafi yawa irin wannan ne yake haifar da gururi. Kana zama da wanda ka san ka fi su fahimta a matsayin su na abokananka, to kai kullum ba za ka rinƙa ganin gazawarka ba, sai ka rinƙa ganin cikarka. Amma daga lokacin da kake zama cikin wanda yawwa kana ganin inda yake ɗaran maka, kana ganin inda yake ɗaran maka, to dole wannan ya haifar da azama cikin zuciyarka, kai himma. Kuma daman a sharuɗa na neman ilimi, shi ma malam mai ta'alimi ya kawo mana cikin baituka, kowannen mu a nan ya sani, zan cika shi da su. A jamin baitukan mu.
لا تنال العلم إلا بستة، سأنبيك عن مجموعها ببيان.
Ha? Illa bi sittatin bi bayan. Aha.
ذكاء وحرص واصطبار
Ka'un hirsun واصطبار وبلغة وصحبات أستاذ وطول زمن.
وصحبات أستاذ وزمان.
ألا لا تنال العلم إلا بستة، سأنبئك عن مجموعها ببيان: ذكاء وحرص واصطبار وبلغة وصحبة أستاذ وطول زمان. Yace ku sani, kai mai neman ilimi ka sani, la tanalu ilma, ba ka taɓa samun ilimi illa bi sittatin, sai da abubba guda shida. Sa'un bi ka zan baka labari an majmu'iha, labarin me dukkaninsu cikin tattare su wuri guda, bi bayani ko fi bayani, cikin bayanin da zai zo da abin da zan faɗa. Na farko ya ce me? Ha? Zaka'un, kaifin ƙwaƙwalwa. Duk mai son ya sami ilimi to dole sai ya zamto mai kaifin ƙwaƙwalwa. Shine sharadi na farko, saboda balada ba ta taɓa samar da ilimi. Ilimi wato ana gina shi ne bisa tirgaɗin kaifin ƙwaƙwalwa. To shi ma akwai wani ishkali a nan. Daman kaifin ƙwaƙwalwa ba baiwa ba ce? Tun da ya sa ta a sharaɗi sai kana da ita, bai ma'ana ana iya neman ta kenan. Da baiwa ce ba zai faɗi ta ba. To sai malamanmu suka ce shi da ka'i wato nisbiya ce da shi, ba ɗan adadin da bai da zaka'i, illa iyaka rinjaye ne tsakanin zaka'i da balada, da kaifin ƙwaƙwalwa da rashin kaifin ƙwaƙwalwa. Wato Allah yana sa su jikin mutum, ko kaifin ƙwaƙwalwa ya rinjayi rashinta, ko rashinta ya rinjayi, ko su daidai da daidai. Da haka akwai ta jikinka, duk ƙanƙantarta, duk ƙarantarta tana nan. To zaka'un yana nufin yadda za ka narkar da abin da ya daskare nata. Da haka ƙwaƙwalwa duk yadda ta dakushe ana iya kaifafa ta. Ya ake kaifafa ƙwaƙwalwa? Ya ake sa ta zamto mai kaifi? To ga karatuka, shine malaman suka ce to karanta cin abinci ɗaya ne daga ciki, saboda yunwa tana kaifafa ƙwaƙwalwa, wahala tana sa ka nemi mafita. To ita ma ƙwaƙwalwa abin da ke zuwa toshe ta, in wato yunwa ta ji yunwa sai ta buƙaci abinci. Me abincin? Ilimi. Ilimi. Hankali abincinsa ilimi, zuciya abincinta soyayya. Haka abin yake. Da haka ana iya kaifa ƙwaƙwalwa, duk yadda ƙwaƙwalwa ta kai ga dakushewa za ka iya kaifafa ta. Karanta cin abinci. Manzo Allah yana faɗa, ɗan adam bai taɓa cika wani mazubi mafi sharri da ya wuce cikinsa ba. An fahimta? Allah saka malam ɗan Dorayi da alkhairi. Yana faɗa cikin la tarkananna, la tarkananna ila alhawa wahdar mufaraqata alhawa'i yawman tasiru ila athara wa yafuzu ghayruka bithara'i. Yana cewa wa ara alhawa yuzki uqula dhawi tafakkuri fil khawa'i. Alkhawa'i yunwa kenan. Daga yunwa tana kaifafa ƙwaƙwalwa. Amma ban ce ka je ka jiyar da kanka yunwa har ulcer ta kama ka a kira ni ba. A'a, ana nufin karantawa. An fahimta? Ana nufin karantawa. Dan akwai ƙanina Sidi Sa'ad, Allah ya ƙara masa lafiya, wato yana ƙoƙarin kwaikwayon makami na magabata. To lokaci bayan lokaci in kishin ya motsa masa himmar ta tashi, to in ya ga dama yana iya cewa zai yi siyamu Dawud, yau ya sha gobe ya Yawwa, ya buɗe baki. In ya ga dama kuma zai iya cewa a'a, zai rinka cin abinci amma loma uku. Wallahi yayi wannan lokaci. Malam Hibatullah shaida ne. Loma uku uku. Eh, to wannan mukami mai girma ne. To wa alal khawaid ki uqula law tafakkuri. Bayan wannan jama'a, karanta bacci. Karanta bacci, yawan bacci har ya wuce iyaka yana daskarar da ƙwaƙwalwa. Yana daskarar da ƙwaƙwalwa. Eh, da haka mu karanta bacci. Ɗalibin ilimi bai kamata wato ya rinka yawan bacci ba, musamman baccin da ya wuce gona. Daga ciki kuma akwai ƙauracewa haram. Eh, musamman abin da yake na kallanta. Gashi nan dai al-Imam Shafi ya ba mu labari. Haka ne?
نعم.
شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني بأن العلم نور، أي هو فضل وفضل الله لا يعطيه أس، هو نور وفضل الله لا يعطيه أس. أي الإمام الشافعي ya kai kokensa zuwa ga malaminsa Waki'u cewa yana da matsala hadda, yana da matsala hadda, in ya karanta sai ta zube, in ya karanta sai ta zube. Da haka sai ya ce da shi, to in dai bisa kuskure idanka yana iya zamewa ya faɗa haram, ka tabbatar ka yi iyayenka wajen hajabce ka katange idanka daga haka. Kuma me ya biyo baya? Da ya ɗabbaka wannan fomular, Imamu Shafi'i har yau yana daga mutanen da ake saba misali da su wajen ƙarfin hadda. Al-Imamu Shafi'i kamar Abu Hamid al-Ghazali wurin hadda, subhanallah. Shafi'i sai ta kai ga in zai yi karatu yana rufewa, yana bi layi bayan layi haka, layi bayan layi, layi, saboda in ya kalli shafin zai haddace kamar kwamfuta haka, zai snapping kawai zai ɗauka. Da haka sai yana bi daki daki. Sai ta kai ga in ya shiga kasuwa yana toshe kunnen saboda ya hayaniyar da aka in ya zo kwanta sai ta dawo masa. Sai ta kai yana cewa ilmi ma'i haythu ma yammamtu kana ma'i yatba'uni in kuntu fil baiti kana al-ilmu fihi ma'i aw kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi. Yace ilimi da kake gani yana tare da ni inda nake, ina gida ilimi yana gida, in na koma kasuwa, kasuwa ta tashi, kasuwa ta zanto makaranta. Ga Abu Hamid al-Ghazali, shi wata kaddara ya haɗa ita ta zanto sanadiyyar haddasa. Ya tafi ya yi fatauci na ilimi amma ba na kasuwanci ba. Ya gama kewaye, ya zagaya, ya naɗa, ya cika, ya ƙoshi, ya yi gyatsa da ilimi ma. Rana ɗaya ya biyo hanya ya lodo wa raƙumi littattafai. Yan fashi suka tare shi. Daga ina ya ba su labari, wannan shine abin da ka samu kenan. Wato kamar an yi noma an yi girbi kenan. Ba suka ajiye kayan nan suka kyasta musu wuta suka ƙone, suka ƙone duka littafan nan gaba. Duk wata fa'ida al-Imam al-Ghazali da littafai tsakanin nasa da wanda ya istinsahi haka suka ƙone su gaba ɗaya. To daga nan ne ya ɗau alwashin cewa duk abin da ya haɗu da shi daga yau, in dai ilimi ne ya yi arba da shi, to zai shanye shi ne ya zuke shi, zai tabbatar ya haddace wannan abu.
سبحان الله.
Eh, daga nan ne ai yake cewa ilmu fi butunir rijali la fi butunis suhuf. Eh, as-suhuf fi butunir rijali, fi butunir rijali la fi butunis suhuf. Laysa bi'ilmin ma ya'il matlub bal ilmu ma al-ilmu illa ma hawahu sadru, kamar yadda ina ga Imam Shafi'i ne ke faɗa. Da haka ana bi yadda ake kai ƙwaƙwalwa. To sai me kuma? Akwai addu'a da kuma neman wato fahami. Wannan abin da kuke gani ba ƙaramin abu ba ne. Fahami yana yi, amma kuma fahami ana haɗa shi da aiki ne. Mafiya sai ga mutum yana ta ijtihadi amma bai aiki ba. Faqul i'malu, Allah ya ce wa qul i'malu, wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Sai ka tashi kai aiki tukunna, kana ijtihadi, kana karatun, kana nema, kuma kana neman fahimi wajen malamai. An fahimta? Yawwa, shi ma wannan abu ne. To zaka'un wa hirsun, kwaɗayi, kwaɗayi. Duk yadda ka kai ga wato samun damar yin karatu, in ba ka da niyyar yi, ba ka da kwaɗayin yi, ba za ka yi. Haka ne ko ba ka ba ne?
Daga wanda ya gaji maktaba a gidansu, jumla mufida take gagarsa. Ya gaji maktaba a gidansu, jumla mufida. Kuma ran da malintar ta faɗo, ba wanda zai shi ne shi zai fi kowa san a yi masa ita. To shi ne duk yadda ka kai ga san abu in baka nemi shi ba. Da haka dole sai an samu hirs, sai an samu hirs. Amirul Jaishi, Allah ya da rahma gare shi, ana faɗa kullum cikin sabon misali ga ɗaliban ilimi don su ji irin himma wajen neman ilimi. Malam yadda ake faɗa, kuma shi da kansa ya hakaitar, yana na a rubuce cikin tarihinsa wurare mabambanta, kuma kowannen kunan nasan ya sani. Malam yana bin zaurukan da yake zuwa duka ne cikin dare, ya je ya kai littafin. An fahimta? Idan ya je, saboda tsarin zauruka har yau ɗin nan zaure yana da layi. Akwai karatun jami'a, akwai karatun mai dabara. Shine wanda zai yarda cewa nasa nasa ne, wanda ba nasa ba ma ba nasa ba ne, karatunsa nasa ne, karatun wani ma nasa ne. Shi ya ga ana lura littafai da yawa, wata littafi ɗaya kake tara kuma wasu ne suke yi, amma baka yadda fa'ida ta wuce ka ba. An fahimta? Don haka malam yake da tsarin ɗaukar littafai, ya je ya bi layi, ya je wannan zauren ya ajiye, ya tafi wannan, ya tafi wannan, ya tafi wannan. Wani ma ba a buɗe ƙofa ba, shi zai zara hannu ya buɗe ta irin tsarin gidaje irin na da ya ajiye. Da haka duk wanda ya zo makaranta, ko da malam bai fito ba, ya san malam ya riga shi. An fahimta? In malam ya fito, shi ma dai ya san an zo. Duka wannan me yake shirya wa hirs, kwaɗayi cikin neman. In ya je makarantar ƙarshe kan sannan makarantar farko ta fara, to sai ya biyo, ya biyo, ya biyo, to haka kuma zai zo. Ku duba ku. Wannan ɗaya ne daga misalai. Shi ne. Ƙwarai kuwa. A'a, wannan kuma ni za ka yi wa rami, zan rama. Hirsun ko sai ya ce wastibarun, sai an yi haƙuri. Wallahi neman ilimi wahala ne shi. Saboda ba abin da ba shi da daɗi kamar ilimi. Shi sai an same shi daɗin sa, lokacin neman sa bai da daɗi. Ba shi da daɗi. Saboda lokacin da wasu ke ganin jin daɗin duniya shine kaza da kaza, kai kuma kana ganin a'a, ka turke kanka. Kuma ita rai al'adarta ba ta fiye son a turke ta. Rai holewa da sharholiya ne. To shi sa ilimi yake da wahala. An fahimta? Ilimi yake da wahala. Shi sa sai mun turke kanmu, shine istibar. Sai mun yi haƙuri, sai mun jure, sai mun jure. Akwai wani matashi da mahaifinsa alaramma ne, aka yi, aka yi ya tsaya ya samu Ƙur'ani, Ƙur'ani bai samu ba saboda gata. Duk inda aka kai shi, tunda malam, wato mahaifinsa babban alaramma ne, sai alfarmar babansa ta rinka sangarta shi. Da ƙarshe wani ya ba wa mahaifinsa shawara, ya ce, "Kaga yaron nan, abin da za ka yi, turke shi a gida, kar ka kuskura ka bar shi ya rinka mu'amala da kowa sai ya iya allansa, ko fitowa waje kar ya yi sai ya iya allansa." Sai an gama. Ya siyo mari, ya ɗan siyo kaza, ya ɗau kuma matakai na tsaro da sauransu, ya yi masa ɗaki a gida, aka sa shi, aka haɗa shi da allo, ɗakin ka iskalin ka. Sai me? Sai kwami. Ya yi ta buga karatu, ya yi ta buga karatu. Yaron nan bai samu ‘yancinsa ba na mu'amala da mutane da fitowa waje sai da ya haɗa Ƙur'ani. Da haka idan ya ga matashi irinsa sai ya tambaye shi, "Ka samu Ƙur'ani?" In ka ce a'a, sai ce, "Wallahi barinka, barinka." To irin wannan ce istibar, dole sai mun tsaya tsayin daka, sai mun jajirce. An fahimta? Sai mun jajirce. Wa bulghatun, abu na gaba bulgha, guziri. Ba karatu sai da guziri. Ba karatu sai da guziri, musamman a wannan zamanin da muke ciki. A da za ka tashi da 200 ma hankalinka kwance. Haka ne? Amma yanzu ba haka ne. Da ba ma ka da ko sisi, ba ka da fargaba abinci. Kana gidan, kana gandu kai, kana gandu, sai dai a ɗibi rumbu kawai, sai dai ka zo ka ce ina kwano. Amma yanzu abin ba haka yake ba. Bayan haka kuma ɗawainiyar rayuwa ta yau da gobe, a bakka da iya zirga-zirga, da jaki za ka buga. Haka ne? Ba ruwanka da mai, ba ruwanka da kaza. Ka Je inda za ka. Amma yanzu mashin za ka hau, dole sai ka zuba mai mai. In ma makarantar za ka kaza da wani sauransu.
Allah jikan baba.
Amin ya rabbal alamin. So taklifa ta yau tana lazimta cewa mai neman ilimi dole sai yana da sana'a. Dole sai yana da sana'a. Ba za ka ce kawai kai ilimi kake nema, kuma ilimin nan na addini ne sahun gaba, amma har na bokon duka. Har na bokon. Duk da alhamdulillah, mu nan musamman ƙasar mu ta Hausa akwai wannan tsarin na nema. Da wuya ga mutum yana karatu baya nema, da wuya. Eh, da wuya. Illa iyaka kawai ba a rasa masu sangarci da kuma waɗanda in sun tashi neman ba su san me ya dace da su ba, ko tattalin da ya kamata su yi. Da haka dole ka tashi ka nemi arziki, ka nemi abin da zai taimake ka wajen samun ilimi. Da fata an fahimta. To bayan bulga sai me? Wa suhbatu ustadin. Dole sai an lazimci malami. Eh, amma yanzu muna cikin zamanin teach yourself. Teach yourself. Eh, sai zamanin AI ba, malam AI ga sayyidi Google. Allah sarki. Ilimi yana ta arha. Gwargwadon arharsa kuma gwargwadon lalacewar shi. Eh, shi ilimi yana kama da rayuwa. Ita rayuwa gwargwadon yadda take ƙaruwa lokacin take raguwa. An fahimta? Eh, tantaqisu bi qadri ma tazid. Yanzu lokacin da za a ce ana happy birthday, yanzu ni yau, yau ne ko jiya? Jiya, jiya birthday na. Eh, an tuna mun amma. To daidai lokacin da shekaru na suke ƙaruwa kuma raguwa suke a lokaci ɗaya. To haka rayuwa, haka ilimi yake shi ma. Yana ƙaruwa cikin availability, tawaffur nashi, a duk lokacin da kuma yake raguwa, bi ma'ana albarkarsa, amfana da shi da sauransu. An fahimta? Shi yasa kullum malaman mu suke mana addu'a, sai su ce Allah ya ba ku ilimi mai amfani. Bi ma'ana akwai ilimin da bai da amfani. Ba kowane ilimi ne mai amfani. Allahumma ilman nafi'a. Allah ka ba mu ilimi mai amfani.
Ya faranta ma.
Amin ya rabu. Dole sai an lazumci malami.
Kai ka gida lafiya.
Nakaltar ilimi daga malami, jama'a, amfaninsa yana da yawa. Ba iya ilimi ake nakalta ba kawai. Ana nakaltar ilimi da kuma aiki da ilimi. Akwai abin da a aikace za ka nakalce shi daga malamin da ka je ɗaukar ilimi a wurin shi. Kuma wannan karatun shi ne ya fi tsada. Kuma shi ya yi karanci a yau. Shi ya karanci a yau. Har ta kai ga wai ana cewa ka aikata abin da malamin ka ya ce ma, kar ka aikata abin da yake aikatawa. Saboda wai mafi yawa abin da suke faɗa daban da abin da suke aikatawa. Mu banda magabatan mu sufaye. Idan magabatan mu sufaye su suna kan tsarin cewa shi wannan ilimin ma gaba ɗaya albarkarsa tana cikin aiki da shi, kuma duk ƙanƙantar wanda ka samu idan Allah ya masa albarka ka yi aiki da shi, shine abin da ake da buƙata. Da haka mu lazimci malamai, tabbatar mun lazimce su cikin ladabi, girmamawa da sauke haƙoƙinsu, da kulawa da su, da kulawa da su. Wannan yana daga abin da mutane ba sani ba. Wallahi sirrin albarkar karatu yana cikin hidima ga manya. Kuma wancanan ka da mu suke suka saboda kuɗin Laraba, hidima ga shehi, nafaha, hadiya, waye waye. Amma yanzu akwai wanda ya kai su karɓar wannan? Wanda ba muridinsa ba ma ya zo sallah masallacin su sai ya biya. Sun sa haraji. Haka ne ko haka ne? Musamman su dan ganka da riga mai kyau, ɗan agaji, kana wuce ana buge, ana kwakubo ma akwati. Fi sabilillah, fi sabilillah. Ka zuba. To shine, in mu kuɗin Laraba muke karɓa wanda akwai wato albarkar saduwar hannu, an fahimta? Da kuma wato tabbatar halali ne abin wanda yake zo ya sa akawun number. Ha? To shi kuma me zai ce? Da haka dole a lazimci malami wajen hidima da gare shi da sauke haƙoƙinsa. Da haka malaman ku rinƙa musu hidima. Ai albarkar tushtara, haka abin yake. Haka abin yake. Amma mushkila yanzu ɗaliban zamani, ma ɗalibi zai gama karatu wajen malami kuma da ƙarshen an ɗan kaɗai ce ɗan abin hawa ko abin da ya kama da wannan. Haka ake, haka muke malaman mu. Wallahi wasu malaman namu ma jama'a, za ka gama karatu wajen su kuma su ce sai ka tsaya ka ci abinci. Allah dai ya ji kan Malam Abubakar. Kullum ina saka misali. Kullum. Wallahi ba. Ni da man akwai abin da aka san ina so. Da haka ana yi ma dan ni. Ana yi Haka za a fito, tuwo ne, ba wani abu ba ne, fito na gaya muku ba. Yawwa, ni masoyin tuwo ne na dawa irin na gwaggo a kawo shi, ya haɗa jikinsa sosai kamar hadari zai zub da ruwa. An fahimta? An danna kwanukan da duwar wasu autadu na nama, sannan a lulluɓe shi da yaji haka. Haka za a gan shi gwanin sha'awa kamar zai kalmar shahada. To albarka jama'a tana cikin wato hidima. Allah ka buwace mana ita. Kaga in ba bulga ta yaya zaka hidima? Ba zai yiwu ba. To sannan wa tulu zamani shine na ƙarshe, lokaci mai tsayi. Yi cikin gaggawa dare ɗaya Allah kan yi bature. Haka ne, amma ilimi ba ya masa garaje. Ilimi ba ya masa garaje. An fahimta? Da haka a ba a sannu, a ba a sannu. Akwai malaminmu, Malam Abubakar Mai Lilo, Allah ya ƙara masa lafiya. Yana unguwar Sudawa. A shekaru Malam Abubakar zai ya haura 60 da wani abu, zai suka masa 65. Yau. Allah sa, duk da ya furfurce sosai, duk da yana gayan cewa askari ne ya furfurtar da shi. Haka yake gaya. Kaga wannan farko mali askari ne, askari ne. To Malam Abubakar Mai Lilo, mukan tashi da makaranta ya saɓi jakarsa shi ma ya tafi Madabu. Ƙwarai kuwa, tafi Madabu. Amma abin da zai ba ku mamaki, ba littafin da ake a gabansa da ke duba, babu shi. Daman dai a Ƙur'ani ba daga nan ba. Subhanallah. In dai Ƙur'ani ne, to kuma ulumu duka da ake a gabansa, wallahi baya duba. Ba wani, ni dai ban kiyaye littafi ɗaya, ban kiyaye yana duba. Daga malamai akwai wanda za ga wani zai duba, wani ba zai duba ba. Amma shi duk littafin da ake a gabansa baya duba. Amma a haka kuma bai ji kunya, so yake ma kusan ya tafi makaranta. In ma waya kai mai za ka iya yi mai mutum kai ka kira ni ina gaban malam, ina gaban kai, ba a wasa, ba a wasa. An fahimta? To inda kuma shi za ku ji gaggagaggan mallaman da suke gaban suke karatu, su ma zuwa ake a zuwa musu. Irin fa su Malam Mustapha ne, irin su Malam Abba Zawa'i, ha? Irin su Malam Aminu Gyaran ya Allah. Su ne ba. Mu da ma yan baya baya ne, ni ne ban fara zuwa makarantarsa ba sai bayan ya fara koyar da mu a ma'ahad, sannan na fara zuwa makarantarsa. Su kuma suna unguwarsu ɗaya, suna tare shekara da shekaru. To shi ne, da haka dole akwai lokaci da ake da buƙata a ɗauka mai tazara cikin kuma ijtihadin neman. Ba wai tsawon lokacin ne abin duba ba, a'a, faɗin ilimin ne yake da buƙatar lokacin. Dan kakka ce na yi shekara kaza, za ka iya shekara kazan wani ya zo cikin wata ɗaya ya yi shauɗin da baka yi ba. Kamar take faruwa yanzu a tsarin da yawa, tsarukanmu na gargajiyar tsangaya da muke ta ba wa 'yan uwanmu shawara akan a inganta wannan tsarin kuma a zamanantar da shi. Bai kamata ko da Qur'ani mutum yake, amma akwai sauran fununu, akwai ƙalubalen rayuwa da ya kamata mutum ya tashi. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dara al-akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. Sai ɗalibi shekara 15, 20, wani ma haddar bata samu ba, wani ma ingantacciyar tilawa bata samu ba. Kaga bai kamata ba. Sai zamto kawai yawo aka yi daga nan daga nan, an haɗa sunan ana karatun Alƙur'ani, amma yawan buɗe ido ake da kuma yawan duniya da sauransu. Wannan ba muna cewa haka system ne yake ba, amma akwai tsarin tsangaya na asali, shi ya kamata a koma zuwa gare shi. Kuma yanzu da Allah ya buwace system na tirke yaro ya abu iya shi shi kaɗai, musamman Qur'ani da yake da kishi, kuma aka ga abin yana yiwuwa, to dan me ba za a yi ba? Dan me ba za a yi ba? Yau akwai makarantu wanda ake samun Alƙur'ani a shekara ɗaya. Duk da walaysa man hafiza alqur'ana ya waladi bihi ay bil lawhi kaman hafiza alqur'ana bil waraqi. Wanda ya haddace Qur'ani ya yi hadda da allo ba zai zamto tamkar wanda ya takarda ba, wanda ya satu, wanda ya harji, wanda zai bambanta. Amma duk da haka yana da kyau Tulu zamanin da aka faɗa kuma a kiyasta wajen ba wa lokacin abin da yake gwargwadonsa, kar a ɗora masa abin da ya wuce iyaka saboda abin da faɗi. Almuhim, da waɗannan kalmomi nake taƙaitawa, nasiha ta kaina zuwa ga 'yan uwa ɗalibai baki ɗaya, da fatan Allah ya amfanar da mu da wannan takaitacciyar lecture. A mun uzuri, ni ba malami ba ne, ɗalibin ilimi ne mai karambani. Fatan Allah ya haɗe mu cikin lada, a daidan ladan Allah kuma ya yafe kusakurai. Magabatan namu Allah ya ƙara musu lafiya, shi uban namu a cikin harabarsa mai girma martaba, Allah ya ƙara mai lafiya. Wannan gari Allah ya ƙara masa albarka. Malam Wasi da dukkanin wanda suka shirya wannan maulidi muna musu addu'a. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allah saka musu da alkhairi, inda allura ta fita Allah mai da dutsen gudu. Wannan hidima da aka yi da manzo Allah, Allah ya kai ladan zuwa ga mizaninsa. Allah sa manzon Allah ya san da zuwan muhalarsa. Allah ya ƙara kusanta mu da shi. Allah ya ƙara mana sansa da ƙaunarsa ya kuma huwace mana kwaikwayonsa da aiki da abin da ya nusar da mu a kai. Alfarmarsa, alfarmar 'ya'yansa, alfarmar bayin Allah salihai nagartattu. Za mu saurari kalmomi daga magabatanmu da kuma addu'a baki ɗaya. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم من كل ذنب. Getso Maraya Gwarzo. ليس مشتقة من الغيث لا الغيظ ولكن على اللسان رهينة، وشرايين طيننا من هداياها، وهل ينكر المعمر طينة؟ باب حواؤنا وآدمنا الشيخ الذي قبل العلوم جبينه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.